Kan ko sanduwa zuwa ma ba ba, saboda 'yan Hizba sun toshe ƙofa, 'yan rumfar waje suka samu. Wace 'yan rumfar wajen nan suna burge ni, ga su a waje, su ba su shigo ciki ba, kuma 'yan Hizba sun ba mu rahoton ba sa mana surutu. Ita bata zo ta ga malam ba, sauti yana zuwa, sannan ba sa hayaniya. Shi yasa muka ce wannan ƙoƙarin da suka yi, 'yan Hizba ba sa shan wahala a kansu, bari mu ɗan kyautata musu ɗan abu dai na zumunci haka dai aka ɗan babba su. Saura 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 gobe kuma ki tattara ki koma rumfar waje kuma. Kuma 'yan cikin ai an ɗan san muku wani abu ko? Yawwa, masu adalcin ku sun sani. Allah dai ya taimake mu. Insha Allah ranar 26 ga wata, ranar Talata, to Laraba ne ko? To yanda alarba insha Allah in mabbai. Ranar Laraba ne za mu rufe karatun nan insha Allah. Za mu yi fatiya kuma sai baɗi inda rai da lafiya da nisan kwana. Tafiya sannu sannu kwana nesa. Insha Allah ranar Laraba in Allah ya sa da za mu rufe karatun, sai a zo da wuri-wuri ranar a ƙarfe 8 za a zo. Ranar ƙarfe nawa za a zo? Ƙarfe 8. A yi haƙuri, na san ana tahajjudi. A zazzauna kai, ya haka? Malam, ka duba yaran nan, duba. Me zauna, me daga su, kowa ya zauna. A buɗa a samu space. Iyayena mata, kafin mu amsa tambayoyi, ina ba da shawarwari kamar haka da nasiha. Na farko shine goman ƙarshe ta shigo. A jiya an yi tahajjudin farko na daren 21 ga watan Ramadan, tunda yau 21. A irin wannan kwanaki na goman ƙarshe ana so musulmi ya rage yawan bacci, inda hali ma ya raya daren gaba ɗaya inda hali, in zai iya, in ya tsara rayuwarsa akan haka. Idan kuma mutum bai zai iya ba, ya ɗan yi bacci ya huta, ya ba wa jikinsa hutu 'yan awanni kaɗan, ya tashi ya raya daren. Daga cikin raya dare akwai yin salloli ga wacce take ba ta al'ada kuma tana da lafiya da za ta iya jure sallan. Akwai kuma karatun ƙur'ani ai ta yi. Yanzu wata a cikin daren nan a goman ƙarshen nan za ta yi ta saukar ƙur'ani. Ta ɗora wa kanta tsari na saukar ƙur'ani a cikin wannan kwanaki. Ana raya daren ne don ana neman daren Lailatul Qadri. Wani babban dare ne wanda in mutum ya dace da ibada a cikin su ya samu daren Lailatul Qadri, to ya fi shekara 80 da wani abu. Za a rubuta mai shekara 80 da wani abu yana ibada kuma karɓaɓɓiya. To yanzu dan Allah, Allah ya sa mana rabo, dan Allah wannan dare na je in kwanta a gida in ta birgima, ai ba ta taso ba. Ku nemi izinin mazajenku, Allah ya sa su fahimce ku, su ba ku dama ku rinka zuwa masallaci sallar tahajjudi. Akwai masallacin mata, akwai 'yan Hizba mata suna zuwa, ana kula, akwai tsaro sosai. Mu dai nan masallacin Allah dai ya kiyaye. Ni ina jin tsoron ma wasu shekarun kar ma ya zama mata ne zalla a masallacin nan. To abin matan sun fi yawa wallahi. In ka ga matan nan kamar juma'a aka, matan garin nan gaskiya akwai taƙawa. Kuma gaskiya matan garin nan suna jin wa'azi, tsoron Allah dai kam na zahiri dai a masallaci dai da kabbara a wajen karatu dai ba magana. Amma ba mu sani ba kuma in an shiga gidan aure kuma abin da Allah ya kiyaye ne. Wataƙila kuma suna gasa maza, sai dai addu'a. Normal ne ko? To Allah ya sa ku zama masu biyayya da da'a. To don haka ana sallah a rinka fitowa sallar tahajjudi, amma a nemi izinin mai gida. Wani lokacin ma kamo hannunsa ku taho tare, rataya masa sallaya ta ce tashi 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 ka gani lokaci yayi, tashi ka gani, tashi mu tafi.
Idan ya ta miki tsaki ya ce shi bai zai je ba, to ki ce to ni kam zan je. Ki samu makociyarki da abokanan tafiya ko biyu uku ku taho. Dan yaron ki jariri ki haɗa masa ɗan ruwan shayinsa mai ɗumi da ‘yar madararsa da milo a ciki. Yana fara miki kuka, jona masa bulumboci a ta fama. Dan yaro in ya ji zaƙi shiru yake yi. Da ɗan ruwanki da ɗan sallayanki, maza maza a zo a yi ta fafatawa. Yanzu jiya a nan masallacin izu 4 muka yi a tsaye, ƙwarai kuwa izu 4. Kuma in Allah ya so yadda zuwa ƙarshen Ramadan za mu sauke Ƙur'anin nan tas insha Allah. Dama mu nan masallacin za mu ɗauko a tarawihi muna yi, a tahajjudi ma muna yi. Duk shekara wannan masallacin sai an sauke Ƙur'ani duk shekara. Allah mun gode maka akan wannan ni'ima. Allah ya sa mijinki ya rinka zuwa. Ni mamakin da nake, matan sun fito, mazan suna kwance. Wallahi tallahi, kuma abin tausayi matan nan in sun koma, ita fa in ta koma ƙarfe 3 nan kicin kuma za ta shiga. Ta yi ta kafkaf, ta dama koko, ta yi kunu, ta yi abinci, ta kawo mai gida. Tana gama wannan asuba tana yi, yara kuma sun kama ɓuruntu za su tafi makaranta. Ƙarfe 8 tana yi kuma ta taho tafsirin mata. Ana gamawa 11 kuma ta koma ta fara shirya wa yara abincin rana. Bayan azahar kuma ta fara shirye-shiryen ɓare-ɓaren doya, gyare-gyare, toye-toyen ƙosai. Ni na ce wai kuna ma bacci ko goma nan na ƙarshe? Ha, Allah da ya muku albarka. Kuna ƙoƙari mata wallahi. Gaskiya bacci ba naku ba ne, kuna ƙoƙari. Allah dai ya taimake mu mu fara shiga aljannan nan, sannan ku biyo mu daga baya. Allah ƙara ƙoƙari da dacewa. Da haka kowa ta dage ta sa himma, wacce mijinta bai batta ta fito ba, tashi a gidanki ma za ki iya yi. Ɗauki ƙur'aninki in baki haddace ba, sa toci light, ɗaura toci light a kanki, ki riƙe ƙur'aninki ki ta bugawa. In kin gaji da tsayawa, yi sallarki a zaune. Ki tai duk inda ƙarfe 1 ta yi kin gama bacci, ko 12 kin gama bacci. Ki wankanki da ruwan zafi mai kyau. Ki samu wuri mai ɗan iska, ki miƙe ki ta bugawa. In kin yi sujada ki ta kuka, ki ta roƙon Allah, Allah ka bani aljanna, Allah ka sa ‘ya'yana ‘yan aljanna ne, Allah, Allah Ubangiji kai mana rahama, Allah ka sa mu cika da imani, Allah wannan mutumi da nake aure Allah ka ɗora ni a kansa, Allah, Allah ka sa sai abin da na faɗa a gidan nan. Duka ya halatta ki roƙa. A to ai gaskiya ne. To wai ka je wai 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 a a a a. To ke yanzu sai ki zauna baki da amfani a gidan, baki da fawa? In kika zama baki da fawa a gida, ai wata za a kawo tafi ƙarfinki. Allah ya taimake mu. Idan Allah ya baki miji mai citta mai faɗa, sashi a sujjada. Ya Allah, baban ummi faɗan da yake da shi Allah ka huci zuciyarsa. Ya Allah, baban mummy duk abin da na roƙe shi ya bani, Allah ka sa ina tambaya zai sa hannu aljihu kawai sai ya miƙo kawai. A yi addu'a, a nemi aljanna, a nemi rahamar Allah. Ku dage da karatun Qur'ani, ku ci sauka. Yanzu jiya mun yi yawmul himma a nan cikin ɗalibanmu da muke daura. Abin da zai baku mamaki, muna da ɗalibai wajen 100 da wajen kusan 60 da wani abu a nan muna daura. Kullum sai sun yi izu 30, shine ka'idan daura. Kullum izu 30, daga ƙarfe 11 suke farawa, kuna tashi karatu a nan suna shiga. Ba ma sallaman su sai ƙarfe 4, 4:30 zuwa 5. Duk kwana biyu sai sun yi sauka. Amma wallahi abin da zai baku sha'awa, gaba ɗaya mata sun fi yawa. Ina zuwa in je in ɗan zagaya in gansu, ko kula ni ma ko gaishe ni ma ba ai, ana ta Ƙur'ani. Na ce ba komai dai, a je a ta yi. Wallahi sun yi ƙoƙari. To sai jiya muka yi wata rana ana ce da ita yawmul himma, ranar himma. Wato wannan masu yin izu 30 30 ɗin, sai muka zaɓi wasu yara sun kai mutum 60 da wani abu. Waye ya isa a cikin ku ya sauke Ƙur'ani a rana guda? Suka ce wallahi malam za mu yi. Mata ne suka fi yawa. Har nake ce wani anya garin nan ku karfa mata su karɓe limancin masallatan nan ma fa gaba ɗaya. Mata mata, yara ƙanana, 'yan matasa, yawanci 'yan mata suka ta daga hannu. Har malaman dauran suka ce malam sun yi yawa fa. Nace anya za su iya? Suka ce wallahi za su iya. Da asuba muka ce kowa ta fito. Aka zo aka shirya aji, aka ba su Ƙur'ani.
Duk ɗalibi biyar akwai malami ɗaya da yake kallon su, saboda kar wata ta zo ta haɗa mana shafi biyu, shafi uku a lokaci guda wajen juyawa haka, ha ha, ta ɗebo shafi huɗu ta danne ta ci gaba. A'a, sai da muka sa ido diddigi. Wallahi baiwar Allah, ana buga karatun nan, wata yarinya yar albarka, malama, yarinya tunda ta fara karatun nan bata tsaya ba. Wallahi ƙarfe 2 daidai ta soke Qur'anin nan gaba ɗaya. Insha Allah ranar Laraba za ku zo za a ganta, za mu musu taron rufewa bi idnillahi ta'ala in mun gama taron rufe karatun ku na nan. Mata ne, mace ce ta yi na ɗaya, yarinya ƙarama budurwa, ƙarfe 2 ta gama da ƙur'anin nan. Wani namiji da ƙyar ya iya isowa 2:15. Wata duk mata ne suka yi ta buge maza. Ni fa bana son bakar magana, wai dan kwaliya ka da wando. To me haka? Me haka? Ku bar kaza cikin gashinta kawai. Yawwa. Kun yi ƙoƙari, Allah muku albarka. Da haka wannan himmar da ake da shi a garin nan na karatun Ƙur'ani, 'yan mata suna ta karatu. Wallahi ina miki albishir, duk yarinyar budurwa da ta raya rayuwarta akan karatun Ƙur'ani ba za ta tozarta a gidan aurenta ba insha Allah. Kuma za ki rayuwa cikin aminci, albarkacin Ƙur'ani ba za ki wulaƙanta ba. Kai, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, yaran nan suna ƙoƙari, Allah musu albarka. To in taƙaice muku dai, jiyan nan sai da muka samu mutum 60 da wani abu, ba wanda bai sauke Qur'ani daga safiya zuwa ƙarfe 5, 5:20 suka kira ni suka ce, "Malam, an gama karatu." Na ce, "Don Allah ba?" Suka ce, "Wallahi malam, an gama." Na ce, "Waye saura bai karasa ba?" Suka ce, "Kowa ya gama." Allah musu albarka. To wannan ya nuna wani abu, yana nuna mana an samu canji a garin nan sosai. Gaskiya akwai canji, ba ƙaramin canji ba. Wasu ɗaliban wallahi daga makarantar boko da uniform ɗin boko suke tahowa, su yi excuse, su nemo izini daga bokon nan ba a tashi ba, 11 su shigo mana nan gurin su ta bugawa. In Allah ya taimake ki yanzu yarki ta koyi karatun nan ta ci gaba da yi, ai an samu dacewa. Kuma wannan makaranta ta koyan karatun nan, muna da makaranta mukan sa mata Madrasatul Himma, sunanta Madrasatul Himma. Muna da ita, a sati sau ɗaya muke karatu a nan masallacin. Da haka duk wacce ta ga za ta iya gyaran karatun ƙur'anin ta, ta gyara hadda, ta haddace, mu gina ta akan ƙur'ani, ta yi ilimi a tsawon shekarar nan, duk ƙofa buɗe take insha Allah tabaraka ta'ala. Za a zo za a rinka, babu takurawa, a sati sau ɗaya ne ake zuwa, a zo a yi ta ba da hadda insha Allah ta'ala. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Muna matuƙar godiya da kuma fatan alkhairi. Allah ya sa alheri a rayuwa, Allah ya sa a gama lafiya. Muna fatan a raya wannan darrai, a nemi daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. A yawaita sadaka a cikin wannan kwanaki. Azumi fa ya fara mana bye bye, ya fara sallama fa. Kwanakin fa ba su da yawa, kaɗan ne. Ki dage, wataƙila baɗi ba ke. Nawa nawa ne bare da wasu muka yanzu suna hurmi, suna kabari, suna kwance. Ku dage, kar a yi bacci, a takaita. Ko duk wacce za ta yi baccinta, kina gama ɗan tarawihinki ƙarfe 8, 8:30, ki kwanta ki baccinki, ki huta, ki baccin awa 2. Kin sa alam, duk inda 12 ta yi ki shiga ki wanka, ki watsa ruwa, ki samu ƙarfin jiki, ki ɗauko sallayin ki rataya a kafaɗa, ki taho kawai. Allah ba da sa'a. Wanda suke nesa, in akwai yaro mahaddacin Qur'ani a gidanku, ku tura wani ɗanku ya yi muku a gida. In mai gidan ba mai dogon bacci ba ne, ku ce, "Alhaji, wuce mana gaba." Amma gaskiya sallar dare an fi son a yi mai tsawo, a daɗe ana yi. To amma a cikin ku akwai wasu sai dai haƙuri dai, wasu waiwayo suke wa liman. In aka tashi an yi raka'a ɗaya, an yi raka'a ta biyu, za a miƙe, sai ta zauna. Tana zaune, ana nan ana jira, sai liman ya zo ruku'i, sai ga yiwu duk an tashi an yi ruku'i. Wata ta ce min, wata fa a kusa da ita wallahi baccinta take sha. Ta ce wallahi ana sallan nan sai ka ji tana kwar kwar, ana ce Allahu akbar, an yi ruku'i, sai ga kawai ta miƙe ta kabbara. Haka ake ashe kukan ko alwala ma ba kwa jaddadawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ku rinka zuwa da yar butar ku ta alwala. Kuma nan ma na san mata yan hizba suna kawo ruwan alwala, ku rinka jaddada alwala. Ku daina sallah ba alwala don Allah. Duk wacce ta yi bacci akan sahu kam, ai sai ta je ta sake alwala. Ko kuma ki taho da ɗan roban ki haka da ruwan sha. In an yi raka'a biyu ɗin nan za a huta, ki dan kurɓi ruwa. In kuma kina da ɗan ƙaramin plasma da ɗan shayin ki mai ɗan citta a ciki, sai ki zo da shi gefe. In ta gefen ki ta fara ɗan gyangyaɗi, kin ga sai ki ɗan kurɓi naki, ki soka a cikin jakarki. Walbani walbaka walhana ni wal qimimi. Allah ya sa albarka, Allah ya muku albarka. To saboda ƙurewar lokaci, insha Allah malam ka ɗan riƙe tambayoyin nan sai gobe. Za mu raba kayan marayu kamar yadda muka saba muna rabawa. Akwai marayunmu mata da wancan satin ba mu gama ba su ba, Idris. Akwai marayun mata da mu gama ba su ba, za mu ba su. Akwai kuma marayu maza wanda ga kayayyakin su insha Allah ta'ala kamar yadda ake gani. Su kan maza dai ban sani ba, telolin ne masu himma da ƙoƙari, har a leda aka sa musu. Ga sunan gangariya, ɗinki mai kyau, masha Allah. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Sai dai su mazan ya isa. A ku yi haƙuri mu ɗan yi addu'a. In mun yi addu'a sai masu tafiya sai su tafi, dan sai mun yi tsari, ba za mu bari a samu matsala ba. Yawwa, Allah ya sa albarka, Allah sa mu dace, Allah ƙara imani. Duk wacce take ba ta da maraya to mun sallame ta, sai gobe kuma sai a zo da wuri insha Allah. Gobe a zo da wuri. So yanzu abin da muke so, za mu kira marayun mata wanda ba su karɓa ba sai su karɓa. Sannan za mu kira marayu maza, a su ma su zo su karɓa. To amma da Allah 'yan hizba, na farko a samu nutsuwa, a yi shiru, kuma kar wacce ta tashi a inda take, kar wacce ta tashi a inda take. Duk wanda suka tsatsaya mana a tsakiyar nan muna son su ba mu wuri don Allah. A nan gurin a ku iyayenmu da ta tsofaffin nan duk mun sallame ku, in dai ba kuna da marayu ba ne. Eh, za a zo kanku kuma akwai naku da za a raba muku. Eh, akwai naku na tsofaffi insha Allah. Eh, ku yi haƙuri sai ku ɗan ba mu wuri mu ɗan sha iska. Allah ya muku albarka, Allah sa a dace. To muna jira a fiffita.
Wannan na mazan 81. 51. Kuma kaga kamar sun fi mata na yawa. Kuma kaga
Ban san me za ka yi malam? Zuwa za ka yi kai wani abu keke da keke. Kowa ya baka lissafin abin da yake da shi yanzu a ƙasa da abin da bai ɗauka ba. Kawai sauran za mu ba sai ka gaya musu ba, kawai in ka bar wani ka karɓe sai mu nemi wasu teloli za su ba mu hanya mai sauƙi. Ƙarya suke yi. Yaro na za a bar gidan ka ce malam ne ya ce in zo in ga aikin da kake yi. Ka gane? Yawwa, da wannan yaron na wani gida lalle sai ya nuna musu ya ce
Shi yanzu haka wai botin ne zai ƙara sakawa.
Ya fi sati kullum botin ɗin yake faɗa. To yayi, to yaya ne kai kuma kana kallo duka bari an tsatsaya kuma? A'a, zauna mana. To bismillahir rahmanir rahim. To kun shirya kai? Na'am. Kai. A Hadiza Suleiman, unguwan garin alkali. A takbir. Allah sa albarka. Ina ɗan kunnen da na baka? Akwai wata baiwa Allah ta kawo sadakan takalma wa marayu. Ga sunan, Allah mata albarka. Eh, ga sunan takalma masu kyau. Allah sa albarka. Da kuma ƙananan yara, kayan ƙananan yara, Allah sa albarka. Yawa, Hafsat Abdullahi, unguwar Fuloti. Ina Hafsat Abdullahi, unguwar Fuloti? Hafsat Abdullahi, unguwar Fuloti. Kaga waɗannan?
Nan gani hizba nan wajen A buɗe hizba ko ku je ku shiga cikin su, ku ba kore su ba, ku kuna zaune a cikin su.
Su fita. Fatima Abubakar, unguwar kan Bariki. Marainiya Fatima Abubakar, unguwar kan Bariki, tana nan? To masha Allah, ki zo ki karɓa. Allah sa albarka. Masha Allah. Yau ba ku zo da hijaban ba?
A Hawwa'u Hassan, unguwar Jaura Musa. Hawwa'u Hassan, unguwar Jaura Musa, ta zo? To Allah sa albarka. A Basma Abubakar, unguwar Janjan. To a wuce, in an karɓa a tafi. Ina Basma Abubakar, unguwar Janjan? Wannan Basma, wannan Basma, kin wahal da mu yar Basma. Muka yi ta neman ki wancan satin. Ko bo wala Fulfulde na ko Hausare? Hausare ko Fulfulde kaɗo? Fulfulde Fullo? To Basma, Allah hokku jam. Kai, ba ni hijabi in ƙara mata. Basma, ga hijabi na ƙara miki. A takbir. Tunda na ga ta zo da ɗan hijabin ta, ustaziya ne sosai Basma. To ta fita, duk wanda ta karɓa ta fita. Hawwa'u Muhammadu, unguwar Jaura Musa. Hawwa'u Muhammad, unguwar Jaura Musa, bata zo ba? Aishatu Salisu, unguwar Janjan. Salma Abdullahi, unguwar Tike. Wannan fayyace ce. Aishatu waye? Salisu? To masha Allah, a takbir. Nana Ibrahim, unguwar Akwel. Nana Ibrahim, unguwar Akwel. Fatima Suleiman, unguwar Lakka. Fatima Suleiman, unguwar Lakka, bata zo ba? Amira, ke ce wace ce? Na'am? Nana Ibrahim? To gashi Nana, Allah sa albarka. Amira Haruna, unguwar Kan Bariki. Amira Haruna, ai kun tsatsare su ne, wasu suna baya ma duk an hana su shigowa.
Wannan wurin su mammatsa don Allah wannan.
Ɗan hizban ne gaba ɗaya, da mazan da matan duk ba su aikin da ya kamata su. Shamsiya Umar, unguwar Pilot. Shamsiya Umar, unguwar Pilot. Waye za ta karɓa mata? To zo mana ki karɓa. Aishatu Ali, unguwar bayan sakatariya. Ga shi, miƙa wancan matan ta ba wancan. Ina Aishatu Ali, unguwar bayan sakatariya? Fatima Yahaya, unguwar Jauro Musa. Marainiya Fatima Yahaya, unguwar Jauro Musa, tana ina? Ku bubbuɗa musu su ɗan shishigo, yara ne ƙanana, kun tsare hanya. Habiba Abubakar, unguwar Janjan. Sai Fatima Abdullahi, unguwar Tera. Ke ce waye? To Habiba, Allah hokku jam, woɗi mi yetti, mi yetti. A Hawwa'u Muhammadu, unguwar Jauroji. Ina Hawwa'u? Hawwa'u ya shekara 12. To.
Me sunanki?
Ina Fatima Abdullahi, unguwar Tera, shekarar 14. Hafsa Adamu, unguwar Kandahar. To lalle ga 'yan Kandahar, an sha ɓarin wuta kenan. Allah sa albarka, mun gode ƙwarai. Shahida Usman, unguwar Lamba. To ga Shahida ita ma, Allah sa albarka. Ke ce waye? Fatima Abdullahi, unguwar Tera. To gashi naki, mun gode. Ina Hawwa'u? Na'am? Fatima Yahaya, gashi Fatima Yahaya, Allah sa albarka. Shahida Usman, unguwar Lamba. Aishatu waye? Aishatu waye? To bayan sakatariya, to. To madalla. Ina Shahida Usman? To Shahida, Allah sa albarka. Shahida, ga hijabi, ga hijabi. Zo ya haɗa miki da hijabi. Allahu akbar. Habiba Shaibu, unguwar Rariya. Habiba Shaibu, unguwar Rariya. Ta zo? Zainab Yusuf, unguwar Tera. Zainab Yusuf, unguwar Tera. Maryam Jibir, unguwar Gwaza da Dankali. Kai, wannan unguwar Gwaza da Dankali ni kam tana burge ni wallahi. Duk unguwa inda da akwai gwaza da dankali ai abin sha'awa ne. To, Shamsiya, unguwar Jauroji. Ina Shamsiya? Ina Hasiya Ila, unguwar Jauro Musa? Ina take? Hasiya Ila, unguwar Jauro Musa. Ba ni rasa. To, sai marayu maza ko? A zazzauna don Allah malama. Kin ga ke ma wannan zaman ku anan, tsayuwan ku anan kun yawa wannan matan. Duk marayan da, duk marainiyar da ta san ta ba da sunanta, ko uwar maraya ko uwar mareniya mace da ta san ta ba da suna bata ji sunan yarta ba, a zo a samu Abdu a sake ba da sunan. Wanda ta san ta ba da suna bata ji sunan yarta ba, to a zo a samu Abdu a sake ba da sunan. Ku zauna, ku zauna, ina za ku je?
Ba su mana, za su tafi gida. To ba su tafi gida man. Ai ba za ki tsare su ba. A samu sauƙi yayi.
Salisu Usman, unguwar direbobi.
Anguwan direbobi. Anguwan
Har ina yan hizba? Abu kaga kai, ku buɗa mana hanya a can gaba ɗaya, ku buɗe hanya kawai yaro ya rinka fita ta can. Bismillah, at-takbir. Shaibu Muhammad Nasir, unguwar Tike. Dan Allah ku buɗe hanya anan, ku me amfani ku buɗe hanya anan, ku buɗe hanya anan. Na'am. Yanzu kai ka gama aikin ka ne ka zo ka tsaya anan? Ka je kai aikin ka mana.
Zai je gun
Oke, yau Juma'a ko? Ok. Yakubu Suleiman, unguwar Tsakiya. Ina Yakubu Suleiman, unguwar Tsakiya? Maraya Yakubu Suleiman, unguwar Tsakiya. Sai kuma Usman Bello, unguwar Pilot. Ina Usman Bello? Gashi nan, ku ba shi guri. A a a a. To ga can wani ya taso?
Waye ne ɗaya su zo ɗaya. Me sunanka?
Yakubu waye? A'a, ba shi bane. Wancan fa yaron. Zo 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 zo. Me sunanka?
Muhammad Bello.
Ko ma ba kai bane. Abubakar Hamidu Sambisa. To yan Sambisan nan su yi sauri, wallahi mu tsoron unguwan nan muke ji. Wani abu sai garin kuma wai unguwar Sambisa.
An canza sunan unguwar ba.
To amma an canja sarki ya canja sunan Sambisan nan, amma an kiya canja. Ni dai bari ne maza maza in sallami wannan Sambisan nan. Bai zo ba ko? A Usman Muhammad, unguwar Tike. Usman Muhammad, unguwar Tike. Yaran